أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin wato ainihin abubuwan da suka shafi shari'ar musulunci da ibada. Muna karatu akan wato ainihin fikihu, shine fahimtar wato ainihin maluma bisa karantarwa addinin musulunci. Za mu fara karatu a wani littafi namu mai albarka. Allah ba mu iko da dama mun kammale karatu akan littafin ƙawa'idi, wadda ya bayani akan abubuwan da ya shafi sallah wato ainihin da kuma wato ainihin abubuwan da suka shafi sunnoni, farillai, mustahabbai da tsarki da wanka. A wannan ci gaba ne akan wato ainihin littafi na ƙawa'idi, wadda ana so duk wanda ya karanci wato ƙawa'idi ya ɗora da wani littafi na wato ainihin Ahalari, domin littafi ne wadda ta yi ƙarin bayani, ta ɗora akan abubuwan da suka shafi wato ainihin farkon karatu domin ilimantuwa da shari'a, ilmantuwa da yin ibada. A ga littafin nan kamar da kuke ganinsa, wannan littafi na Ahalari, malam ya yi bayani farko akan abin da ya shafi me ya dace baligi ya fara sani, ya fara nemansa, ya fara neman iliminsa a rayuwa. A wannan rana tamu ta Alhamis za mu ci gaba da ɗora karatu a wannan littafi na Ahalari, kuma littafi ne wadda ba sabo ba, littafi ne wacce ta daɗe kuma maluma suka karantar da mu fa'idan da ke cikin wani littafi, musamman a mazhaban Malikiya. Shi yasa malamin a farkon littafin ya ce a matanul Muktasar al-Akhdari, wato wani littafi takaitacce ne na Ahlari fil ibadati, akan abubuwan da suka shafi ibadodi, abubuwan bauta, sallah, azumi, zakka da sauransu. Ala mazhabi al-imami Malikin, akan mazhaban Imamu Malik. Ko da ke wani littafi bai magana akan wato ainihin zakka ba da hajji, amma ya bayani akan abubuwan da suka shafi sallah da kuma azumi da kuma wato ainihin sauran ibada, na'am, da wanka. Radiyallahu ta'ala anhuma, Allah ya kara musu yadda, shi mawallafin littafin da kuma wato ainihin sauran mamatanmu baki ɗaya, Allah ya ji kansu. Mala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Wa sallallahu ala nabiyil karim, sira da mincin Allah su tabbata ga wato ainihin shugabanmu, sayyidina, shugabanmu wa nabiyina, kuma annabinmu. Duk da malam bai kawo wa nabiyina ba, ya ce ala sayyidina, akan shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad, kuma lallai shine annabin namu, sallallahu alaihi wasallam, wa alihi wa sahbihi wa sallam, da iyalansa da sauran sahabbansa, wa sallam, da aminci. Malam ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wassalatu wassalam, muna wato ainihin salati, muna kuma mika wuya ala sayyidina, zuwa ga shugabanmu Muhammadin, annabi Muhammad, khatimin nabiyina, kuma shine cikamakin annabawa, dukkan annabawa gaba ɗaya shine annabi zuwan sa ya rufe ƙofa, ba wani annabi bayansa, kamar yadda ya ce la nabiyya ba'di, babu annabi a bayana. Na'am. Mala ya ce awwalu ma yajibu ala al-mukallafi, Farkon abin da ya wajaba akan baligi, akan wadda aka ɗora mai shari'a ko shari'a ta ɗoru a kansa, baligi mai hankali wadda ya san me ake nufi da wato ainihin rayuwa, me ake nufi da wato ainihin a kasancewa, baligi mai hankali wadda ya san me yake yi a rayuwarsa. Shi aka ce tashihu imanihi, ya inganta imaninsa, ya tabbatar da imaninsa, ya kyautata shi, ya gyara shi, ya kuma wato ainihin yi shi gwargwadon hali. Imani ba wani abu ba ne illa attaqwa, kudurtawa a zuciya. Mutum ya sa a zuciyarsa ba komai, ba wani abu wadda ya isa ya yi komai face Allah. Allah shine wadda ya halicce mu, shine wato ainihin wadda ya halicci dukkan talikai, dukkan komai. Shine aka ce tashihu imanihi. Idan muka tsaya muna bayani akan tashihu imanihi, wato za mu kai sama da wato ainihin wata mu gama bayani akan tashihu imanihi. Yasa akwai littafi da aka yi, wani malami ya tsaya ya yi sharhin wani littafi na Ahlari, yana bayani akan abubuwan da suka shafi dukkan wato ainihin nukuɗa na wato fikihu a wani littafi. To kasancewar yanzu za mu fara bin wato ainihin muktasar Ahlarin ne, ba za mu bi wancan sharhin ba tukuna. Shi imani ba kuma ba ne face kudurtawa a zuciya, kamar da muka yi bayani, da kuma sa cewa Allah ɗaya ne, shine abin bauta, babu wani bayansa. Malam ya ce summa ma'arifatu, mutum bayan ya gyara imaninsa, ya wanke zuciyarsa, ya haskaka ta, me zai yi? Ma'arifatu, sa'annan ya san ma yuslihu, abinda zai gyara, abinda zai ainihin ƙawata, bihi da shi, fardu ainihi, farillan ainihinsa da shi. In aka ce farillan ainihi, su mai da me suka shafi farillan ainihi? Malam ya ce ka ahkami salati, su ne kamar hukunce-hukuncen sallah, wa taharati, da hukunce-hukuncen da suka shafi na sarki, wa siyami, da hukunce-hukunce na azumi. To duk hukunce-hukuncen da ya ɗamfaru ya jonu da dukkan wa'annan abubuwa da muka lissafa, ya wajaba akan baligi musulmi mai hankali ya san su. Ba don komai ba saboda ya san da zai aikata ayyukansa na ibada bisa sharaɗi, ya san da zai aikata ayyukansa na ibada bisa wato ilimi, domin Allah baya wato ainihin karɓan aiki sai da ilimi. Kamar yadda manzo Allah hadisi ya ce, ta'rifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini. Fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni, idan ba ku sanni ba, ta yaya za ku yi wato ainihin a mun bauta, ta yaya za ku yi ku ainihin wato mun ibada? Idan aka ce mutum ya san Allah kafin ya bauta, ana nufi ne ya yi karatu, ya san dokokin Allah, shar'o'i, wato ainihin ƙa'idodi. Wannan kuma abubuwa na ibada baya yiwuwa mutum ya ɗauki Alkur'ani, musamman abin da ya shafi sallah, ya ce zai bi diddigi tun daga ɗahara har zuwa sallama ya same shi kai tsaye da yadda ake yin shi aikace a sallah, sai a cikin wato ainihin Alkur'ani, sai ya koma wato ainihin cikin a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan fikihu kuma shine wato maluma suka tsaya suka yi bincike, suka shirya wato hadisan manzon Allah a rubuce, ta yadda mutum zai karanta bisa wato samun sauƙi, ya fahimci yadda zai yi sallah, ya fahimci yadda zai yi azumi, ba tare da ya sha wahala ya je yana haɗa su a cikin ayoyi da hadisai kai tsaye ba. Amma sai ka ga wasu suna kushe fikihu, wasu ba sa son wato a yi magana akan fikihu, alhali kuma wannan fikihu shine ginshikin fahimta. Domin manzo Allah hadisi ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, duk wanda Allah ya so shi da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, ya ganar da shi addini ta hanyar fikihu, ta hanyar sanin wato ainihin dokoki da abubuwan da suka shafi makamar ibada. A kasancewar farkon farawa na wani littafi, bara mu tsawaita ba, a nan za mu tsaya. Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ci gaba a daidai nukuɗar da malam ya ce to menene wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillahi.
Insha Allah. Allah ya ba mu ikon kaiwa wani satin, kuma ya ba mu ikon dacewa da abubuwan muke karantawa, ya sa wato ainihin mana a mizani, ya gafarta mana kurakuranmu, ya kara mana fahimta da basira, ya kara mana haƙuri da juriya. Musulman da wato ainihin suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu da muke hanya yau ko gobe ko jibi, ya Allah muna roƙonka ka karɓi namu shahada, ka sa wato ainihin a ayyukan da muke a cikin mizani. Ya Allah muna roƙonka kowa da bukatotinsa na alkhairi, ya Allah ka biya masa. Amin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.